A matsayina na matan gwamnan jihar Zamfara, zan yi ƙoƙari wurin ganin ba a bar matan jihar nan a baya ba a wurin cin moriyar duk wani tallafi insha Allah. Amma ina kira gare ku da ku dage wurin kama sana'o'i wanda shi ne zai zama abin dogari a gare ku. Duniya yanzu ta duniyarmu ta yanzu a tafin hannu take. Zamfara, matan Zamfara, ko in ce Zamfara ga baki ɗaya, kar ku yadda ku zama koma baya a dangi. Dalili kuwa, ku yi ƙoƙari ku buɗe asusun ajiya watan account a bankuna. Ku samu duk lambobinku a hannu kamar su BVN, NIN, watan lambar katin ɗan ƙasa da sauransu. Ta haka ne za ku ƙaru da tallafi masu yawa, domin kuwa yanzu ba a cika miƙa kuɗi a hannu ba. Ina ga Zamfara kun san wannan. Ko ba haka ba? Za a ba da dama duk abin da aka aika maka ka karɓa a hannunka a dunkule ba tare da kashe mu raba ba, in kana da account ɗinka. Babu kuma 'yan bani na iya, a bani in aje. A yi addu'a kuma a ƙara da haƙuri, insha Allahu tallafi zai kai ga kowa daidai gwargwado a cikin mabukata a duk faɗin jihar Zamfara, insha Allah. Mata, iyayena da ƙannena da kuma 'ya'yana, duka ina kira a gare ku da kada ku sake ku bari a bar ku a baya, a je a buɗe account number. Ko ba haka ba? Ina ƙara godiya don na tabbatar matan jihar Zamfara ba su da kasala. Matan jihar Zamfara ba ku da kasala. Don a shirye suke su goya ma mai gidana baya a koda yaushe. Da wannan nake cewa, Assalamu alaikum assalam. Mutanenmu masu buɗe banki na sama, a je a buɗe banki, a buɗe account. Iyayenmu da suka zo da ubanninmu na kusa da nesa, a shirye suke bankunan nan da su buɗe muku account number. Abin da za ku yi kawai ku hau sama ku zaɓi bankin da kuke so, in Allah ya yarda za su buɗe muku. Moriyar ku ce. Yanzu in aka fita Allah kaɗai ya sani, wani zai iya cewa kawo maman aje miki, ko kuma kawo zan juya miki. To, kun ga in kuna da abunku a banki, idan wane ka turawa ko ƙara ka kawo, za a san wa ka tura ma kuɗinka, za a iya bi maka haƙƙinka. Amma in daga kai sai shi ka yi a hannu da hannu, kun ga ba abin da za a iya taimaka muku da shi. Saboda haka ni ina ganin ya kamata a ba da wannan haɗin kan, a waye, don ba jihar Zamfara ba ce kaɗai tafin hannunta yanzu ta buɗe, jihar duniya ce gabaki ɗaya, Najeriya mu da ƙasa gabaki, duk duniya gabaki ɗaya, komai yanzu sai da account ake yin shi saboda matakan tsaro. Shi ne abin da ya sa ake yi. Allah ya saka muku da alheri. Na gode. Shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, a taron farko na tsarin tallafawa dattijai na shirin kyakkyawar fata ga al'umma, wato Renewed Hope Initiative, a dukkan jihohi 36 tare da birnin tarayya Abuja, a ranar Alhamis 21 ga watan Disamba shekara ta 2300. All protocols duly observed. Ina farin cikin kasancewa tare da ku a yau a wannan taro na farko na tsarin tallafawa dattijai na kyakkyawar fata mai taken "Kwanaki mafi kyau suna gaba." Wannan shiri ƙarfafa tattalin arziki ya samo asali ne ga jajircewa da aka yi na kyautata wa rayuwar tsofaffi 'yan ƙasarmu, kuma yana nuna wani gagarumanci Ga ci gaba a cikin haɗin gwiwarmu na neman samar da haɗin kai a jiha. Wannan shirin shi ne na tallafawa mabukata, musamman dattijai masu shekara 65 zuwa sama, guda 250 ga duk jihohin ƙasar nan guda 36 da birnin tarayya, kuma da tsofaffin daga ƙungiyoyin matan jami'o'in tsaro da 'yan sanda. Za su karɓi ne kuɗi ₦100,000 kowannensu. Wannan shiri an yi shi ne don rage raɗaɗin yanayin tattalin arziki da kuma rage nauyin da ke kan dattawanmu. Jimlan kuɗaɗen da za a raba sun kai naira miliyan 950, kamar yadda kwamitin amintattu na shirin Kyakkyawan Fata ta amince. Kowace jiha ta ƙasar nan za a ba ta kimanin naira miliyan 125, miliyan 25. Mun dage don ganin kowace jiha ta samu wannan karamci ba tare da nuna bambanci ba. Gare ku manyan ƙasarmu, ina ba ku shawara da ku mori rayuwar tsufarku, ku fifita lafiyarku a kan komai, ku kyautata tunaninku, ku ƙarfafa dangantakarku da ƙaunarku ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan su ne mabuɗin rayuwa mai wadata da gamsarwa a cikin shekarun nan naku masu tsada da tarin albarka. Sannan kuma ina miƙa godiyata ga dukkan masu gudanar da ayyukan tsarin tallafawa dattijai na Kyakkyawan Fata na jihohi wajen tabbatar da nasarar wannan shirin. Wannan lokaci ya kamata ya zama lokacin farin ciki da jin daɗi ga kowa, kamar yadda muke fatan Najeriya mu ta zama a cikin tsaro da ilimi, lafiya da aikin yi ga kowa. Muna neman goyon bayanku da addu'o'inku ga gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, da fatan Allah ya mana tsawon rai duka. Na gode, da fatan wannan shiri ya zamo canji da kyakkyawar fata, mutunci da wadata ga dattawanmu na ƙasa baki ɗaya. Ina amfani da wannan damar domin in miƙa godiyarmu ga Allah domin ganin ƙarshen shekarar nan lafiya. Kuma ina yi mana addu'ar shekarar 2400 ta zama shekara mai albarka a gare mu gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimaki gwamnatin tarayyar Najeriya. Jawabi daga mai girma Sanata Oluremi Tinubu, uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya. The Federation of the Republic of Nigeria. Her Excellency Senator Oluremi Tinubu, CON, at the maiden edition of the Renewed Hope Initiative Elderly Support Scheme across all states of the Federation and FCT on Thursday, the 21st December 2023. Wife of the State Deputy Governor, Wife of the Secretary to the State Government, Wife of Majority Leader, Zamfara State House of Assembly, Party Chairman of Gusau, Tsafe, Maru, and Bungudu Local Government Wives, Commissioner of Women Affairs and Social Development, Commissioner of Relief and Humanitarian Matters, represented by Director of Admin, SA on Political Matters to the Government of Zamfara State, wives of the sole administrators to the 14 local government of Zamfara State, wives of commissioners, all other important personalities here present, Assalamu alaikum. I am delighted to join you today at the maiden edition of the Renewed Hope Initiative Elderly Support Scheme with the theme, Better Days Ahead.
This economic empowerment program is born out of the steadfast commitment to the well-being of our elderly citizens, and it marks a significant stride in our collective pursuit of a more inclusive and passionate society. This scheme is to support 250 vulnerable elderly citizens aged 65 and above in all 36 states of the Federation, the Federal Capital Territory, and veterans from the Defense and Police Officers' Wives Association. These selected beneficiaries will receive a sum of 100,000 naira each. This is to cushion the effect of the economic situation and to alleviate the burdens of our esteemed elders during the festive period. The total sum to be disbursed is 950 million as approved by the governing board of the Renewed Hope Initiative. Each state of the Federation will receive the sum of 25 million naira. We are committed to ensuring that each state receives this gesture without discrimination. As we approach this festive season, it becomes very important to emphasize the significance of prioritizing our elderly citizens in our initiatives. By reaching out to the elderly at this period, we not only honor their contributions but also acknowledge the unique encounters they face. To our senior citizens, I urge you to embrace life to the fullest. Prioritize your health, nurture your minds, and strengthen your bonds with loved ones and with God. These are the keys to a rich and fulfilling life in your golden years. I equally extend my heartfelt appreciation to all excellencies, state coordinators of RHI, and partners in ensuring the success of this program. This period should be a time of joy and comfort for all, even as we hope for a greater Nigeria in security, education, health, employment, and business opportunities for all. We seek our continued support and prayers for the administration of President Bola Ahmed Tinubu as we look forward to a better days ahead. Thank you, and may this program serve as a beacon of renewed hope, dignity, and prosperity for our elders in the nation. I see this opportunity to wish you happy holidays ahead, and I pray that 2024 will be a fruitful and fulfilling year for all of us. God bless you all. God bless the Federal Republic of Nigeria. Her Excellency, Senator Oluremi Tinubu, First Lady of the Federal Republic of Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Da ya shige muku abin da ya yi duhu a kan ku, Ubangiji Allah ya haska muku shi. Muna godiya sosai.
Albishirin da zai sa mu je ga matakin mun ta baya. Kun san dan tuwon gobe mata ke wanke tukunya, saboda rashi na randa ake ajiya na ruwa da garwa. Ina gode. Babban burin guri ya jihar mu da samu rufin asiri. Ta da masu kyakkyawan buri. Yar gado a gidan ku arziki tari tari. Taka a abincin mu tun da dama kin bamu. Matar mai Dauda gwamna Gamji mai tarin ilimi. Da can gwamna ƙasar ka tambayawa ya kai mu. Kasa First Lady Huriya. Na ce ki taka First Lady Huriya. Ranar wanka cibi ba ya ɓuya.
Mata ku biyo ta ku kwashi kaya. Tun da wuriya mun san ba ta ƙarya. Wani tafiya kar da abar ku baya. Ga First Lady mai magana tsayayya. Uwar gida ke ce amarya. Mai ja maki mun ce ta yi ƙarya. Hasken rana mun san ba ya ɓuya. Matar Dakta Dauda Lawal. Akwai ba sa so dole su kan kutare. Shirin maƙiya Allahu kare. First Lady Huriya. Na gode. Kwarai.
Rayuwa kuma Allah ya lullunka waɗannan mukamai. Allah ya sa zama ki zama giwar gamjin shugaban ƙasar Najeriya. Muhimmiyar sanarwa, ita ma yanzu ta yi nata naɗi, ta sa Jamilu sarkin waƙa giwar gamji. Don haka Malam Jamilu, za a kawo babbar riga da rawani domin naɗa sarauta.
Our elders, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Your Excellency, permit me to stand on the existing protocol to present the goodwill message on behalf of the Honorable Commissioner, Zamfara Humanitarian and Relief Matters. On behalf of the Honorable Commissioner of Zamfara State Humanitarian and Relief Matters, Honorable Salisu Musa Tsafe, I am deeply honored to extend our warmest greetings and profound appreciation to all attendees and participants at the maiden edition of the Renewed Hope Initiative Elderly Support Scheme. In our cherished culture, the elderly are the pillars upon which our communities are built. Today, as we gather under the banner of Renewed Hope, we reaffirm our commitment to ensuring that our elders are honored, respected, and cared for. The Renewed Hope Initiative is not just a program, but a testament to our collective dedication to uplift those who have given so much to our society. I would like to commend the efforts of Her Excellency, Senator Oluremi Tinubu, CNO, First Lady of the Federal Republic of Nigeria, the effort of Her Excellency, Hajia Huriya Dauda Lawal, the organizers, volunteers, and all stakeholders involved in bringing this initiative to a success. Your dedication, passion, and tireless effort serves as an inspiration to all. As we embark on this journey of compassion and solidarity, let us remember that every act of kindness, no matter how small it is, counts a lot. Together, let us continue to build a society where every individual, especially our elderly, can live with dignity, respect, and the assurance that they are never alone. May the Renewed Hope Initiative Elderly Support Scheme be a beacon of light, love, and unity in our beloved country, Nigeria, and Zamfara State. Thank you very much.
Gaisuwa ga matar sakataren gwamnatin jihar Zamfara. Na huɗu, na yi gaisuwa ga kwamishinan mata ta jihar Zamfara. Na biyar, na yi gaisuwa ga matan kantomomin jihar Zamfara. Na shidda, na yi gaisuwa ga manyan baƙin da suka samu halartar wannan wuri waɗanda ba ambaci sunansu ba, da kuma 'yan jarida da maza da mata. Na yi sallama irin ta addinin Musulunci. Nake cewa ni Yahaya Yari ina alfahari da abin da matar mai daraja gwamna take yi a jihar Zamfara, domin a ta yamutsa siyasar jihar Zamfara Lokacin da muke kwance, ta dawo da shirarruwa daban-daban daga lunguna daban-daban domin tallafawa 'yan asalin wannan jiha, mazansu da matansu, masu ƙarfinsu da gajiyayyunsu. A wannan shiri da mata mai daraja gwamna ta yi, ta je ba dare ba rana, ta nemo shi ne a Abuja a wurin matar shugaban ƙasa domin kattabar jihar ta a baya, su ma su shigo cikin jihohin da suke fa'idanta da ainihin a tallafin da federal gama take ba wa sauran jihohi. Kuma wannan abu sai jajirtatta ke iya yi, kuma Allah ya bata nasara ta samo annan maƙudan kuɗi tare da babu abin da za ta yi da kuɗi don da masu kuɗi ne. Ta ce a tara mata dattawa 'yan shekara 65 zuwa sama da mata saboda rauninsu. Kowace mace za ta fa'idantu da naira 100,000 da kuma namiji domin farfadowa daga tamowa wadda Matawalle ya samu. Sannan kuma na yi jinjina sosan gaske ga ubana, mai gidana, shugaban siyasa ta Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Zamfara. Kuma na girgiza mishi ga tsare-tsaren shi da yake yi, wanda ita mama a wurin shi ta kwafa, duk da bai hito da nashi ba dai na mama muku har a bayan nan a gurguje na yi godiya ga ita matar shugaban ƙasa cewa muna godiya ƙwarai da gudunmuwar da ta bayar ga hannun mama, mama ta zo da gudunmuwa har ga hannunmu. Da fatan al'ummar Zamfara suna yi mata cewa ta ci gaba, kuma muna alfahari da ita. A Excellency, zai yi umarni da wannan dama in yi kira ga matanmu, musamman mata don a dattawa, saboda wanga shiri wani shiri ne na somataki, kuma abu ne wanda duniya tana caccanzawa, ana samun ci gaba. Yanzu duniya ta koma cikin handset, ta koma dunkule a cikin waya. So kowa maza da mata ku buɗe account, domin duk wanda bai da account nan gaba ba zai ci gaje irin wannan shirin ba. Domin ita wannan gwamnati, gwamnati ce ta gaskiya, ta masu gaskiya, kuma mai son ya zauna da waɗannan mutane shi ma ya zama mai gaskiya. Don haka duk wanda bai da account da yanzu kai ya tsammanin zai shigo cikin irin wannan shiri. Wannan shi ne shiri na ƙarshe da wannan gwamnati za ta ba wani mutum tallafi ga hannu. Don haka matan da baku da account, ko kuna cikin wannan shiri ko baku ciki, ku je ku buɗe account, domin in ma wannan da ba ku samu ba, to shiri na gaba zai zo wurin ku. Ku buɗe account yana da matuƙar muhimmancin gaske. Allah ta'ala ya taimaki wannan gwamnati, ya taimaki mai jagorantar ta, ya taimaki mataimakiyar mai jagorantar wannan gwamnati. Allah ya taimaki jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda 'yan jarida suka nemi in fassara abin da na ce da Hausa. Na farko, na yi gaisuwa ga mamanmu, uwar jihar Zamfara kuma garkuwar matan jihar Zamfara. Na biyu, na yi gaisuwa ga ƙanwata barista matan.
Kun yi trending, ku zo ku kwashe kayan ku.
Su zo su kwashe kayan su.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Mun bi Dauda, su zo su kwashe kayan.
Ci gaba ɗaya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، Her Excellency, the Mother of the State, the wife of the Executive Governor of the State, garkuwar matan Zamfara. Her Excellency, the wife of Deputy Governor of Zamfara State, the wife of the Secretary to the State Government, the wives of the sole administrators of 14 local government in Zamfara State, other dignitaries and personality here present, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I extend my heartfelt appreciation to Her Excellency, the Mother of the State and the wife of the Executive Governor of Zamfara State, garkuwar matan Zamfara, Hajiya Huriya Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, for organizing this noble event named Renewal Hope Initiative, RHI, Elderly Support Scheme, assisting the elderly people in the state. Her Excellency, your dedication to well-being of our senior citizens is commendable. I also commend the administration of our able governor, Dr. Dauda Lawal, for his commitment to fostering the caring community in the state. Together, we can make a positive impact on the life of the elderly and build a stronger and more compassionate in Zamfara State. Her Excellency, as a special advisor on political affairs to the state, I am honored to affirm our commitment to supporting the visionary leadership of the Governor, Dr. Dauda Lawal, and the compassionate initiative led by you, Her Excellency, the First Lady of the state. My office stands ready to collaborate tirelessly, ensuring that the government effort amplify and the well-being of our citizens, especially the elderly, remain top priority. Together, we will continue to work toward a more inclusive and caring all Zamfara State alone. I will not conclude the message without sending my gratitude to the Excellency, the First Lady of the country, and also the wife of Mr. President Bola Ahmed Tinubu, for her compassionate and supporting elderly people nationwide. This is commendable and keep it up. The people of Zamfara State are proud with you. Thank you.
Hari da ke gimbiya, dole ne in yi baitocin yabon horiya. Zamfarawa muna fahari da tauraruwa, First Ladyn gwamna Momi Hajiya Huriya. Mata suna ganin First Ladyn mu sun durƙusa, sun kula da ita a rayuwarta ba sa isa. Duka abin da za ta yi ba ta nuna ta isa, 'yar gidan mutallab ta ko ina kin isa. Babu nuna girman kai, First Lady Huriya. Zamfarawa muna fahari da tauraruwa, First Ladyn gwamna Momi Hajiya Huriya. A taƙaice in taƙaita muku asalin sarauniya, gidansu ta samu tsantsar ilimi da tarbiyya, ta baka kyauta daga ƙarshe ta ma godiya. Gaskiya na faɗa, ita ba ta san zuciya, don Allah mu taɓa mata. First Lady Huriya, macen ku taɓa mata. First Lady Huriya, macen ku taɓa mata. First Lady Huriya, nan ku taɓa mata. First Lady Huriya, ni ma na taɓa mata. First Lady Huriya, kowa ya taɓa mata. First Lady Huriya, ta ka taɓa mata. First Lady Huriya, ali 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 jita, ali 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 jita, ta, dan Allah ka taɓa mata. First Lady Huriya, ta so ka taka mata. First Lady Huriya, mun riƙe Huriya. First Lady Huriya, First Lady Huriya. Zamfarawa muna fahari da mamar mace. First Lady Huriya Dauda farar tafiya. Zamfarawa muna fahari da tauraruwa. First Lady gwamna Momi Hajiya Huriya. First Lady gwamna Momi Hajiya Huriya. Huriya Dauda, Huriya Dauda, Huriya Dauda, Huriya Dauda, ai ba kamar ta. Mata ku taso, sai ku yaba wa tauraruwa, farin cikin talakawa a gaida ɗawisiya, mai ado na daban, tamkar ya zina.
Tantabara mai cika alkawari First Lady. Ya ga mutallan kuriya sannuwa ta marayu. Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu. First Ladyn Zamfara baya mai goya marayu. Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu.
Yan mulki ce gwamnati ba mai fara tudun.
Tantabara mai cika alkawari First Lady.
Mori miji mama gambi kuma ya baki hakinki.
Ya ga mutallan kuriya sannuwa ta marayu.
Samu biya mamakin ba su irin tarbiyyar ki.
Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu. First Ladyn Zamfara baya mai goya marayu.
Mai ce tausa bayan Allah ce mama Huriya.
Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu.
Ba ilimi ba kunya ba dattako ga Huriya.
Tantabara mai cika alkawari First Lady.
Samu yabo kin dace First Lady mama Huriya.
Ya ga mutallan kuriya sannuwa ta marayu.
Yau halaye ki na kirki suna kai ki aka
Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu. First Ladyn Zamfara baya mai goya marayu.
Mama Huriya kin samu yabo inda mijinki.
Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu.
Yau duka mata gaba zuwa ga ƙasar babu irin ki.
Tantabara mai cika alkawari First Lady.
Yan salon suna saki a tsaye kara hakinki.
Ya ga mutallan kuriya sannuwa ta marayu.
Rayuwar aure mai daɗi ta fi irin wanda ake so.
Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu. First Ladyn Zamfara baya mai goya marayu.
Huriya Dauda Lawan giwa kike karya mara kai.
Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu.
Ke ɗari gayya.
First Ladyn Zamfara baya mai goya marayu. Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu. First Ladyn Zamfara baya mai goya marayu.
Bani da kowa sai Allah ban shi ne ni karo.
Mama Huriya matar Dauda Lawan gwamnan mu.
Shi nake nema kullum in ka gani da koko.
Tantabara mai cika alkawari
Allah don manzon Allah taimaka yadda nake so.
Na ga mutum kuriya sannu ta marayu.
Ya rabbi kana ka salatin ka wurin da ga Amina.
Mama kuriya matan Dauda Lawal gwamnan Fasilin Zamfara baya mai goya marayu.
Kowa ta zan faɗa masu.
Ni yanzu matsala ta guda, ni hanyar garin mu billahi da bi mota sai ta sha wuya ka samu. Ba don haka kai ni ma na tarewa zane garin ka.
A cikin nan duk namijin da an bashi ya fito don Allah. Wanda na kira suna